An kwana an tashi a teburin neman sulhu tsakanin Iran da Amurka, wanda Pakistan ke kai mari da gauro na ganin cewar ta kai ga gacin babbar jingar da aka dora mata a wuyanta. Kuma a ƙarshen makon nan mun ji masu rahoto daga fadar White House suna faɗin cewar akwai alamu da ke tabbatar da cewar they are very close
Suna dab da
to a tentative deal.
Eh, wato sahihiyar yarjejeniya ko amincewa.
To amma kuma babu abin da aka fasa na kai hari tsakanin bangarorin biyu.
Kwarai da gaske.
Amurka ta kai wa Iran hari, ita ma Iran ta kai wa Amurka hari a can sansaninta na soji da ke kasar Kuwait. Anya wannan yarjejeniya za a cimma gacin ta kuwa?
Wato gaskiyar magana, shi Trump amfani yake da abin da masana suke kira megaphone diplomacy. Wato diplomasiya ce ta ba da sanarwa, ta raba manema labarai sanarwa da muke kira press release a media. Amma yadda za a yi tsarin duniya ta yadda Trump ba shi yake bi ba. Saboda kowa ya san menene yake faruwa a dangane da kikikan da aka samu a ciki. Maganar duk guda ɗaya ce, DJ. Shi Trump abin da yake so yau duniya ta fito, saboda ya ji kunya, Amerika ta faɗi ba nauyi, faɗuwar baka tasa ta fuskar siyasar duniya, tunda ta kasa magance barazanar ƙasar da a tsarin faɗar matsayin ƙasar ana kiranta ƙasa mai tasowa, ba ƙasar da ta taso ba, a matsayinta na wadda ake ganin cewa developing nation ce ita Iran, amma ta ba mara kunya. Saboda haka duk wannan rara gefen da ake da ke faɗi da garki da shi Donald Trump ɗin yake yi, yana yi ne domin ya lulluɓe koma bayan da ya samu. Amma idan aka riga aka duba, za ki ga irin yadda ya ɗauko tsarin tafiyar sanya hannu akan wannan tentative deal ɗin da ake magana, ba hanya ake bi ba. Shi abin da ya dage a kai, wanda kuma ya fi damuwa a kai, ya fake da shi, yake jan lokaci, yake buying time, shine a nan wai dole ne sai Iran ta yi watsi da shirin ta mallakar makamin kare dangi. Su kuma waɗannan jagororin juya hali na Iran, Iranian Revolutionary Guards, ai su kuma sun tsaya akan bakansu cewa ba a yi wani mutum a duniya da zai iya tsaida musu wannan shiri ba. In kowa ya tsaya akan bakan shi, kamar yadda na faɗa, babu ranar da zaka iya hasashen ga ranar da za a daina wannan yaƙin kenan.
To
Dan dole sai ɗan ya yi blinking a cikin su.
To abin da ake gani, kana ganin cewar idan an kai ga cimma ita wannan yarjejeniya, kowane bangare yana tutiyar samun nasarar yakin tun bayan da aka fara shi kusan fiye da watanni 2 da suka gabata. To wa zai tashi da tutar nasara? Iran ko kuwa Amurka?
Wato ni abin da nake kallo kai tsaye Iran ne. Dalili ko akwai wata hujja guda ɗaya da ni na dogara da ita, wanda na san masu sauraro za su kalle ta da idon basira ta zama majingini ga su. Sai mu kalli furuci na ranar da shi Donald Trump ya ba da wa'adi na sa'o'i 48 kan cewa wai a whole civilization will die tonight. Wato yana nufin cewa wai za a shafe Iran daga doron ƙasa, total annihilation kenan. To amma kuma ina aka yi? Har ma a cikin wannan shiri na mu tattauna nake cewa Trump ƙarya yake. Na ce kuma yadda yake baya yadda mazari ne ba a san gabansa ba. Na ce miki kada ki yi mamaki a waye gari dab da karewar wannan wa'adi Trump ya mai lashe, kuma sai da ya din ya ce wai an ƙara wasu 'yan satuttuka. To saboda haka in kika tsaya kika duba, za ki ga cewa ai a matsayin Iran da matsayin America as a super power. Ɗazu muka gama magana a wannan shiri na mu tattauna, a inda nake cewa idan aka duba yadda Amurka take samun ta samu dama bayan karyewar yakin cacar baka da suka yi tsakaninsu da Rasha. To ai tunda a tsari ne na ƙasa ɗaya ke ikon duniya, bai kamata a ce Iran ta kai wani ɗan ƙanƙanin lokaci ma da mutanen ta gabaki ɗaya suna exist. To amma gashi yanzu za a ce ana faɗa da world super power wadda a duniya tana ganin cewa ba ta da abokiyar gaba ta fuskar diplomasiya yau a duniya. Gashi kuma tana da abokiyar gaba wadda ake ganin cewa ba ta sahun ƙasashen da ake kiransu super powers. To amma ya kai aka yi a raga? In jin kunyar duniya ne, Amerika ta riga ta ji wa abin da shi Trump ɗin yake so ya rufe wa duniya ɗin kada su gane, amma masu hankali sun san hanya haka.
Kiki kakaɗin da ake ganin an ƙi gaba an ƙi baya akan wannan yaƙi, me yake kawo shi? Ƙasashen Gabas da Tsakiya sun daina amfani da muryarsu ne wajen ba da wani tasiri ga yiwuwar wani abu wanda zai kawo sauyi game da ita wannan
Ta su ƙasashen Gabas ta Tsakiya Musamman wannan yanki na Gulf da ake magana, ƙasashe kamar guda bakwai. Ai wato ruwan ya yi nisa wajen shanye musu kai, ta yadda ba za ka iya ɗago kan naka ma ka yi magana ba, saboda kullum kullum idan aka ce an kai wa Iran farmaki, tsoron da yake damuwarsu shine ai abin zai dawo kansu. A su suka zama launch pad na retaliation, wani gwadabe wanda yake na ramuwar gayya. Ai ramuwar gayya da Iran take kai ba American soil take kaiwa ba. Wannan yankin na da'irar waɗannan ƙasashe na yankin Gulf, a nan ake ramuwar gayya. Saboda haka ai kaman an ba su sun sha ne tafi ƙarfin cikin su motsin ya musu
Ba za a ga wani matsin lamba ba daga gurin su na ganin cewar wannan yaƙin ya kawo ƙarshe, ganin irin asarar da suke tafkawa?
To ai ba ma wani matsin lamba, su ba za su iya matsin lamba ba. Kamar yadda na sha faɗa a cikin shirye-shiryen mu, tsoron ya gina a zuciyarsu yadda suke ganin ba za su iya nuna Amurka suna buƙatar haka ba, saboda sun riga sun gina a cikin tsoro. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan ma da zai ba da mamaki, duk wannan ɓannar da ake, Trump ya fito ya gaya musu ƙarara, ba duk wani yanayi na duhun kai da ba za su gane ba, cewa su tuna, su sani, su riƙe, duk ranar da wannan yaƙin ya zo ƙarshe, duk ɓannar da aka yi wa Amurka a wannan yanki su za su biya ta, kuma ba su ce a'a ba.
Wai kuwa likitoci maza suna iya karɓar haihuwa a ƙasar Iran? Wannan ma suna ɗaya daga cikin tambayoyin da na fi samu su kuma daga ɓangaren 'yan uwana mata. Sai kuma guda ɗaya namiji wanda shi bayan wannan tambayar ya haɗa min da cewa akwai wasu NGOs da suke iya koyar da mata zalla karɓar haihuwar mata 'yan uwansu? Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na yi alƙawari cewa duk wanda ya turo min tambaya wadda take da amfani da amfanarwa, insha Allahu ni kuma zan ba da amsa. Shi yasa na ware wannan satin wajen ƙoƙarin baku dukkan amsoshin da kuka turo min wanda na ga suna da amfani kuma sun shafi abin da zan iya faɗa. Wato kamar yadda muka sani cewa Iran ƙasa ce da ake ce ma jamhuriyar musulunci. Saboda haka na san duk mai sauraro zai ce tabbas ai babu yadda za a yi namiji ya karɓi haihuwar mace a ƙasar Iran. To amma abin da ba mu sani ba shine ba doka ba ce wadda ƙasar ta ɗora, a'a, doka ce wanda matan su suka sa wa kansu. Abin da nake nufi, a ƙasar Iran ba a hana kowane namiji ya yi karatun abin da ya shafi matsalolin mata ba, ba haramun ba ne. Namiji yana da damar da zai iya zaɓar wannan fannin ya yi karatu a kai. To amma kuma wajen aiki shine ake samun matsala, domin ko asibitoci sun fi saurin karɓar mace a wannan fannin fiye da maza. Saboda menene? Saboda in dai suka ce maza ne, to fa patient mata suna guduwa. Mun sani cewa lamarin haihuwa lamari ne da mace ko wace ce da yawa, in banda yanzu da zamani ya zo, zaka ga wasu sun ce su mazansu suke son su gani a kusa da su yayin haihuwa. Da yawa zaka ga mata sun fi son mata 'yan uwansu a kusa da su a wannan abu. Saboda haka wannan dalilin ya saka ko da an ce likita namiji ne, zaka ga matan suna guduwa. Kai, ba matsalar haihuwa ba, ba wai matsala ma da ta shafi mata wanda take shafan matsalar su wanda sirrin su ba ne ba. A'a, matsala idan ka je asibitin ƙasar Iran zaka gani in dai akwai likita namiji akwai likita mace, wato ina faɗan kawai simple likita wanda yake duba ciwon kai, zazzaɓi da irin wannan, zaka ga matan sun fi son likitoci mata 'yan uwansu fiye da likitoci maza. Zaka ga yawanci in an je ana cewa babu likita mace, saboda sun fi son likitoci mata 'yan uwansu su duba su. Wannan tsari ne ba kawai na addini ba, tsari ne na ɗabi'ar mace mai kunya. Mata an yi mu da kunya, shi ya saka mun fi sakewa da 'yan uwanmu mata mu faɗa musu matsalolin mu fiye da jinsin da ba namu ba. Wannan ya saka ko likita ya yi karatu namiji baya samun wato masu duba shi a nan, shi ya saka suka karatun su ya tafi kamar a aikin banza. Amma akwai wani fannonin da ya shafi matsalar mata wanda zaka ga akwai likitoci maza sosai a ciki, kamar matsalar rashin haihuwa wanda yawanci ake kira IVF, sannan kuma akwai matsalar kansa, sai kuma wato matsalolin da suka shafi wasu abubuwa na wato tiyata masu nauyi wanda ake wa mata. To a nan zaka ga likitoci maza ƙwararru akan wannan. Amma likitoci dai irin waɗannan matsaloli Gaskiya mata su suka zaɓi mata 'yan uwansu, sai ya zama kamar dokar ƙasa. Sannan kuma yana daga wani tsari na Iran, duk wanda ya shiga ko da ƙananan clinic na cikin unguwa, za ka ga wajen yin allura, kaman wajen yin allura ba wai wani waje mai abin nan ba, za ka ga ɗakin mata daban, ɗakin maza daban. Wato nurse mata su suke wa mata allura ko da jarirai ne, haka nurses maza su suke ma maza allura ko da jarirai ne. Shi yasa sau da dama in dai ka je da ɗa jinsin da ba naka ba, to yana da kyau ka tafi da jinsinsa irinsa. Misali, idan ina da ɗa namiji ƙarami zan tafi, to aƙalla ko in tafi da ɗana babba namiji idan ina da shi, ko in tafi da mahaifinsa zai fi kyau, saboda wajen yin allura yawanci sun fi tura su ɗakin maza su ce to maza su je a yi musu. To amma idan yara ne ƙanana wanda suka yi ƙanƙanta sosai, likitoci mata suna iya yi wa yara maza, amma likitoci maza, wato nurses maza kai, ba sa iya wa yara mata allura duk ƙanƙantarsa. In dai ba ya kasance babu yanda za a yi ba, a halin wato larura, babu macen da za ta yi wannan allurar. Wannan ya saka ƙasar Iran take ba da dama ga mata, duk da mazan ma ana ba su dama, amma ga mata ana ba su dama sosai su je su koyi abin da ake kira first aid, wanda yawanci shine yin allura, sa ruwa, wato auna jini, auna siga na mutum, masu musamman masu diabetes. To irin wannan abun wanda mu kanmu mun samu wannan tagomashin. Akwai wanda suke yi, wani zubin makarantun da muke yi ne ma suke cewa in kana so ka yi rijista kyauta ne, wani zubin kuma a'a, kai kake ba da kuɗi. Kamar ni inda na je na biya kuɗi ne ba wani mai yawa ba, na koya, har takarda sun bani shaidar cewa na iya wannan, saboda sai sun gwada sun gani kayi komai da komai a gabansu sannan su baka takarda. Har takarda sun bani wanda ko a ina zan iya irin wannan. To sakamakon cewa ba su son, wato matan ba su sakewa maza su yi musu irin wannan, shi yasa a irin wannan ɓangaren ba ma ka samun namiji kwata-kwata. Saboda haka masu tambaya, ga amsar ku nan: maza ba sa karɓar haihuwa a Iran, amma suna iya yin tiyata, musamman idan ta zo da haɗari ko kuma abin da ya zo da larura ba a samu likita mace ba. Duk da cewa in dai likitoci ne mata ƙwararru a kowane fanni a cikin Iran, to gaskiya masha Allahu la quwwata illa billah suna da shi, alhamdulillahi. Kuma muna fatan mu ma ƙasar mu ta kai ga wannan ci gaban da za mu sami irin wannan, wato ilimin mata ya yawaita, yanda kowanne zai ware ɓangarensa daban, kowa ya je wato na gidansu kenan. Ina fatan wannan amsar ta gamsar da ku. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Ya ce yau bari mu taɓo a irin ɓarnar da Isra'ila take yi a duniya. Wato akwai abubuwa da dama na ɓarna da take yi sosai. Yau zan ɗan keɓo in ɗan taɓo wani abu ne kaɗan wanda yake faruwa a ƙasar Lebanon wanda ita Isra'ila take yi a wannan Southern Lebanon ɗin. Mutane na ta ji ana cewa wai Isra'ila na kai hari Lebanon, tana yin kaza, tana yin kaza, amma ba su irin san ba su da details game da irin ɓarnan da take yi. To kun ga a Southern Lebanon nan ne ainihin manoma sosai suke da suke ciyar da Lebanon. Kusan kashi 70 na abincin da ake samu a ƙasar Lebanon a wannan southern part ɗin ne ake da shi, da ƙasashen noman da sauransu. To ita Isra'ila ta yi ba wanda ya taka mata birki kamar Hezbollah daga ainihin mamaye wannan Southern Lebanon ɗin. To sai ya kasance cewa tana ganin cewa a nan Southern Lebanon akwai 'yan gudun hijira wanda suka zo daga Syria, daga kuma waɗanda suka zo daga Palestine, duk suna zaune a wannan Southern Lebanon ɗin. Kuma da yawansu manoma ne, duk noma ake yi a gurin ana ciyarwa. Kuma noman da suke yi shi ke samar da abinci kashi 70 cikin 100 wanda ake ci a Lebanon ɗin. Sauran ƙasan ne ke samar da 30 ɗin. So sai Isra'ila ta ringa amfani da chemical, ana ce mishi white phosphorus da heavy metals, tana harba wa wa'annan gonaki ɗin, tana lalata su. Ta yanda ga baki ɗaya ta ƙona ƙasan, ba za a iya yin noma ba. Kuma ko ruwan sama aka yi a wannan wurare ɗin ya kora shi, Shi kan san white phosphorus ɗin nan, shi yana daɗa activating ne idan misali ya haɗu da oxygen. To ba wai ma magana ya binne a ƙasa ba, in yana surface ɗin, gashi iskan da muke shaƙa shi ma yana shaƙa, to zai daɗa yin ɓarna kenan. So zai ɗauki shekaru gomomi, zai ɗauki shekaru gomomi yana ɓarna a wayannan gonakin. Kusan ta lalata gona kashi wato 56,000 hectares at least, dan zai kusa 70,000 hectares wa'anda ta lalata ma wayannan a Southern Lebanon din. Manoma kusan irin kashi 74 cikin 100 duk sun gudu sun bar wayannan wuraren saboda barnan ma da white phosphorus su ma zai masa su kansu, banda lalata gonan da ta yi a gurin. Kuma wai ku sani, wannan irin ɓannan da Isra'ila take yi duk duniya ana kallo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gani, kowa ya gani, ba mai cewa haka bai dace ba sai Iran. To ba dole ta zama makiyarsu ba? Ita America ma funding ɗin Isra'ilan take yi da wurin $200 billion na ainihin taxpayers money na America. Shi yasa suke mata zanga-zanga, suke zagin Trump. To ka dubi yadda suke irin ɓannan nan. A ce Southern Lebanon ɗin nan gabaki ɗaya, wanda shi ke samar da abincin da ake ci a Lebanon ɗin nan, shine suke kashe ƙasashen, suke kashe ƙasan da wuraren noman da komai, duk take lalata su. Duk abin da Isra'ila take yi ne cikin barnan da take yi a duniya kenan. Wannan fa na Southern Lebanon ne. Kuma da ba dan akwai Hezbollah ba, da kisan kiyashi da za ta riƙa yi ta cikin Southern Lebanon na har ya shiga cikin Lebanon ɗin, to da sai ya ninka wanda take yi a Palestine da Gaza. A Palestine, a Gaza da West Bank da ke ƙasar Palestine, da sai ya ninka shi. Amma Hezbollah suka hana su. To wai shine wai hana sun da Hezbollah ta yi da goyon bayan da Iran take yi shine ya zama da Hezbollah 'yan ta'adda, ya zama da Iran mai kare ta'adda ko mai promoting ta'adda. Amma ita Isra'ila kuma ita ally ce ta America. Kai imagine irin wannan zalunci da ake a duniya. In ka lura ma, tun farkon kai hari da aka yi a Iran, za a san cewa ba adalci a duniya. An kai mata hari, an yi mata barna, an kashe jagororinta da komai, ba wanda ya ce kala. Amma da ta kai harin ramako sansanonin Amerika da ke ƙasashen Larabawa, sai aka fara sukan Iran, don me take kai ma makotanta hari? Kaga zalunci a baro-baro ko? So it means ba ma za ka ma ji wani abu daga Majalisar Ɗinkin Duniya ba. In kana tunanin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wani abu, ba abin da za su ce, so da suke goya ma zaluncin baya ga baki ɗaya. Za ga cewa America, Isra'ila tana amfani da cluster bomb wanda an haramta amfani da shi a duniya, tana amfani da shi akan 'yan Palestino, amma ba mai cewa kala. Duk ga su nan ɓanna iri-iri da take a duniya, banda sa irin rikici irin wanda ake yi a Najeriya yanzu na tsakanin kabilanci ko addini ko menene, tana turo mutane suna yi, wanda zan yi magana a kan shi, kan wani shaidani da ya zo ya ta kulla haɗe-haɗe na rikici a cikin Najeriya, ya koma Turai yana ta surutu a kai. Duk za ku ji labarin a zan taɓa wannan ɓangaren. Saboda haka nan yana da kyau ku fahimta cewa babu shaidan a raye a duniyan nan kamar Isra'ila da Amerika. Ita Amerika tana gefe tana funding ɗinta, tana barna iri-iri. Ku dai duba yadda take a Southern Lebanon ɗin, kuma babu mai hana ta sai Hezbollah. Allah shi kyauta.